قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwan Annabi Yusufu da suka roƙi ubansu ya ba da shi, za su tafi daji da shi saboda kiwo da wasan guje-guje da tsalle-tsalle irin yadda samari suke yi. Uban ya ce, ni ba ina jin tsoron inni akhafu an yakula dhi'bu wa antum anhu ghafilun, ina jin tsoron kada kura ta cinye shi, ku kun rabkana ga barin kulawa da shi. Ku ji haba baba, yawan mun nan dai mu bari kura ta ci kanin mu muna nan, ai da mun yi asara in mun yi haka. To dai suka yi rantsuwa, za ku dawo min da shi lafiya, za ku dawo lafiya tare da shi. Suka yarda da an yi haka din. To da wasu riga sun kule da shi cewa ya ɗauke musu hankalin ubansu da shi da ganinsa Bunyaminu. Da suka je suna tafiya, sai da suka je daji suka ga uban ya ɗan raka su. Da suka tafi daji ba kowa sai su sai shi, sai suka tube shi, sai ɗaya ya buge shi, sai ya koma wajen ɗaya, ɗaya ma ya buge shi, ya koma wajen ɗaya, ɗaya ma ya buge shi. Ya gani dukkan su gaba ke ɗaya babu wurin tsira. Da ƙarshe dai suka ce to yanzu a kashe shi saboda a samu mu samu fuskar babanmu. Kana ƙa'idun minhum la taqtulu Yusufa, wani daga cikin su ya ce a'a, kar ku kashe. Fa alqu fi ghayabatil jubbi, ku jefa shi a cikin ramin rijiya. Idan taqidu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilina. Wataƙila ban an yi sa'a waɗansu matafiya in sun zo neman ruwa su tsince shi a cikin rijiyar. Shi kenan sai suka tabbatar da wannan shawara, suka jefa shi cikin rijiya. Suka jefa cikin rijiya, sai Allah ya masa ilhamin addu'ar da zai yi. Ya shahidan ghaira ghaib, ya ghaliban ghaira maghlub. Yayi addu'a da kalmomi guda uku. Kenan ana nan ana nan, bai kwana cikin rijiyar ba. Kamun la'asar sai matafiya suka zo, su ko sun tsaya za su ga yadda sha'aninsa zai kare. Matafiya suka zo suka tura wani wanda zai ɗauko musu ruwa a rijiyar. Da aka sa guga, Annabi Yusuf da ya ga guga sai ya kama ya riƙe kamkam. Kuma Allah da ikonsa duk abubuwa masu cutarwa da suke cikin rijiyar suka tattara kansu suka koma waje ɗaya, suka bar wajen da yake. Sai mai jan guga sai ya ja, ya ja, to yaro mai shekara wajen 14 ko fiye, sai ya ja da kyar ya fitar da guga, sai ya ga ana ɗamfare da gwaje. A'a, ya bushire ya haza guda. Kai, alhamdulillah, kai na yi murna, Allah ya sa na tsinci yaro, na tsinci yaro, na tsinci yaro. Bismillah.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
قال قائل منهم لا تقتلوا قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Haba baba, me haka? Ba za ka amince mana ba da mu da ƙaninmu, ba za ka amince mana da mu da ƙaninmu ba? Me yasa baka yarda da mu ba ne? Wa inna mu lahu lanasihuna.
Masu yi masa nasiha ne, duk abin da yake so za mu yi masa, duk abin da baya so ba za mu yi masa ba, shine ma'anar nasiha.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Arsilu mana gadan yartai wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Ka sake shi mu tafi tare baba, ya je shi ma kiwo ya yi wasa yadda yara suke wasa, wa inna lahu lahafizuna, mu wallahi za mu kiyaye shi, ba abin da zai same shi, za ka ga mun dawo da shi tare.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Qala inni la yuzinuni an tadhhabu bihi wa akhafu an yakulahu dhibu wa antum anhu ghafilun. Sai da suka faɗi haka, baban sai ce ni zuciyata bata amince ba, zuciyata bata amince ba, la yuzinuni an tadhhabu, tafiyar ku da shi zai bakanta min rai, zuciyata bata amince ba. Inni la yuzinu an tadhhabu bihi, ku tafi da shi. Wa khafu, ina jin tsoron an yakula zibu antum anhu ghafilun, ina jin tsoron kada kura ta cinye shi, ku rafkana ku bashi wani wuri kura ta cinye shi, kun san dazuzzukan wannan akwai kuraye. To shi ko Annabi Yakubu ya yi mafarki ya ga kuraye 11 duk sun tasan mai Yusuf za su halaka shi, suka sa shi a gaba su kuraye 11. Kuma daga baya bai san yadda bai ga sun kashe shi ba, kuma bai gan shi ba a cikin mafarkin. To da aka shirya wannan tafiyar sai zuciyarsa ta tuna masa wancan mafarki da ya yi, ya ga kuraye 11 sun sa Yusuf a gaba za su halakar da shi, amma bai ga sun halaka shi ba, kuma bai ga inda ya yi ba. To da suka yi haka sai ce ni ina jin tsoron zuciyata bata amince mini ku tafi da shi ba, ina bakin cikin ku ɗauke shi ku tafi da shi, don ina jin tsoron kada kura ta cinye shi ya zama kuna rafka ne. Shi kuma Allah baya bari irin waɗannan wajen manyan bayansa. Allah baya son irin wannan magana wajen manyan bayansa. Ina jin tsoron wani abu, Allah baya so ya ji haka wajen annabawa. A cewa yana jin tsoron kada kura ta ci shi ɗin nan, to shine yasa ya nemi shi ya rasa shekaru masu yawa. Wannan kenan. Na biyu, Annabi Yaƙub akwai saniyarsa mai nono. Yusuf yana shan nonon wannan saniyar, sai ce bari ma in yanka maraƙin saniyar saboda ya zama nonon ya zo gaba ɗaya na Yusuf ɗin ne. Da ya yanka ɗan maraƙin, Ubangiji ya ce a'a, ka raba wannan saniya da ɗanta, kai ba ka tsoron kada a raba ka da ɗanka? To shi ta wannan kuma wannan sai ya haɗu da wancan, ga wancan mafarki, ga cewa in ya khafu, ga kuma ya yankan ɗan maraƙi a raba uwar tana kuka a raba ta da ɗanta. To waɗannan kenan suka haɗu. Shi kuma Yusuf kansa wata ran ya ɗauki madubi yana duban kansa, ya ga kyan da Allah ya masa, ce kai, ni ɗin nan da bawa ne, da a gabawa da kuɗi. Ni ɗin nan da bawa da aka yi sayarwa, a gabawa da kuɗi. To ashe kamar yayi wa kansa baki kenan, zai zama bawa ɗin ko ba da kuɗi da yawa ba. Wa sharau bi saunin baksin da rahim maduda. La yuzinu an tazabu bi wa khafan yakulu zibu antum ghafilun. Qalu inaka lahu zibu.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qalu la inaka lahu zibu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Qalu, sai yan uwan Annabi Yusuf suka gaya babansu, yadda muke da yawan nan jama'a da yawa, muna ina kura za ta ɗauki ƙanin mu ta cinye? Ai da mun zama mutane da mun yi asara, in dai muna nan muna kallo kura ta cinye ƙanin mu, ai da mun yi asara, mu yi amfani yawan mu. Shi nan dai baban ya amince tare da tunanin abin da yake ji a zuciyarsa. Laina karu zibu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun.
فلما ذهبوا وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Ghayabatil jub wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Sai dai suka hada shawarar su ba wata magana da za a yi a jefa shi da rijiyar, tunda yake an hana yan uwan su yadda a kashe shi waɗansu daga cikinsu, to a jefa shi a rijiya kan ya zama dole. Aka jefa shi a rijiya, sai Allah ya gaya masa, ya masa wahayi tun yana shekara 11, ya yi masa wahayi tsakanin 14 zuwa 15 zuwa 16, shekarunsu kenan wannan lokaci, in yayi yawa zuwa 17. Sai Allah ya masa wahayi, ka yi haƙuri Yusufu, latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'uruna. Wannan abun da suka yi maka, wataran sai ka ba su labarin wannan abun da suka yi maka lokacin da ba za su gane kai kai ne ba. Lokacin ya riga ya zama annabi, ya zama sarki, ga kyau ga komai, su ko mutanen ƙauye sun zo da yunwa za su yi awo a wajensa, yanzu za su gane shi. Sai ka ba su labarin wannan abu wata rana. Wanda suka annaba kullum annabi Allah in zai naɗa annabi sai annabi ya kai shekara 40. To amma Yusuf ga shi dai shekaru kaɗan, amma Allah ya yi masa wahayi tun daga nan yanzu. To ana jiran lokacin da ya gama girma kuma a bashi a manzanci. Annabi Yahaya yana shekara 3 aka yi masa wahayi. Annabi Isa ran da aka haife shi ma aka yi masa wahayi, amma aiki tukuna sai ya kai shekara 30 da wani abu a bashi aika. Amma tun yana yaro aka yi masa wahayi. Ran da aka haife nan, inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyyan. Ran da aka haife shi faɗi haka, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan. Amma ba za a bashi aika na aiki ba sai ya kai shekara 30. Shi annabi Isa kenan. To shekara 33 yayi a duniya kamun Allah ya ɗauke shi ya mai da shi sama ya ajiye shi. Ya yi wa'azi na wata 30 a cikin shekara 33 ɗin. Wato wata 30, wato shekara 3 ba wata 6 kenan, shekara 2 da rabi. Waɗanda aka yi musu annabci kenan tun suna ƙanana, amma sauran duka sai sun kai shekara 40 Allah yake aiko su, domin lokacin ne komi da komi nasu ya cika. Annabi Allah ya aiko masa da alƙur'aninsa a cikin watan Ramadana tare da annabci da manzanci, amma sai aka ajiye a sama ta ɗaya, abun bai iso hannunsa ba sai bayan wata 6 a cikin Rabiul Awwal. In ka lissafa daga Ramadana zuwa Rabiul Awwal, watan da aka haife shi, za ka samu wata 6 ne. To a wannan lokaci a mafarki yake ganin komai da komai. Shi yasa yake cewa ar-ru'ya saliha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Kyakkyawan mafarki wani yanki ne daga cikin yankin annabci na 46. Sallallahu alaihi wasallam.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Ba su dawo ba sai da daddare. Kamun su dawo kuma an riga sun riga sun sai da shi, domin can matafiya suka zo, ba su bar gurin ba, matafiya suka zo sai suka turo mai nema musu ruwa, da ya sa guga sai Annabi Yusuf ya riƙe gugar, aka fito tare da gugar. Ya ce ya bushira ya haza gulam, kamar yadda zai zo gaba, ya murna ta, na tsinci yaro, na tsinci yaro. Wasan rubi ba ina faɗin haka sai maza maza yan uwan sai suka ruga guje. Ba tsintuwa kai ba, bawan mu ne, za mu sayar maka da shi. Ba tsintuwa ba ne, bawan mu ne ya yi gudu, za mu sai da shi, za mu sayar maka da shi, ba tsintuwa ba ne, bawan mu ne. Suka ce bida'atan, kayan sayarwa ne, kayan sayarwa ne. Sai shi mai sayan ya ce kai yaro, kai bawa ne? Sai ya yi shiru. Kai bawa ne? Ya yi shiru.
To sai yi tunani, in ya ce shi ba bawa ba ne, za su bar shi da ‘yan uwansa, watakila su kashe shi. Sai ce na uku ya ce eh, ya ce amma wannan nufin ni bawan Allah ne. To shi sai aka yi ciniki dirhami 20 suka sayar, za su rabu da shi a banza, balle sun samu dirhami 20. Sai suka kunshe kuɗi, suka je suka yanka ɗan taure, suka zuba jinin tauren a jikin rigarsa, suka bari sai da daddare suka je gida suna kuka, suna kuka, lafiya ba lafiya, da muka tafi da Yusuf muka je muna guje-guje da tsalle-tsalle, muka ce ya zauna wajen kayanmu, ina kamun mu dawo kura ta cinye shi. Ce ah, ina rigarsa? Ce ga rigar. Sai ya ɗaga ya duba, ce amma wannan kura da dabara take, ya ta cinye min ɗa ba ta keta riga ba, ta cinye min ɗana amma ba ta keta riga ba. Akwai dai abun da aka yi, akwai dai abun da aka yi. Wajawa fi shan yakun qalu ya abana, ya babanmu, inna zahabna nastabiqu, mun je can daji muna guje guje da tsalle tsalle, muka aje Yusuf wajen kayan mu. Wa tarakna Yusuf inda mata'ina fa akalahu zibu, nan da nan sai kura ta cinye shi. Wa ma anta bimu'minin lana wa law kunna sadiqin. Mun dai to kamar tun da farko dai baka yarda da mu ba, yanzu wannan maganar da muka faɗa ma ko da gaskiya muka yi ba za ka yarda da mu ba, ba za ka amince ba, ko da gaskiya ne ma, walau kunna sadiqin. Sun faɗa sun ce ko da gaskiya ne uban ba zai yarda ba.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Ka ɗauka tamfa.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Za ki shiga musulunci, yi haka, kina jin Hausa? Kina jin ko? Yi haka da hannun. Ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa a cikin wannan larabci fassararsa, kin ce tun daga zuciyarki har bakin kin yarda Allah shi kadai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, shi yayi kowa, shi ne yake mallakan mu, shi ne kadai muke bautawa. Kin ce kin tabbata annabi bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini da muke na Islam. Kuma kin ce Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, babban mutum daga cikin manzannin Allah waɗanda Allah ya zaɓa guda huɗu. Amma Allah ya yi shi da wani abin mamaki, ya yi shi yana da uwa ba shi da uba, amma ya taɓa yin abin da ya fi haka ma mamaki, ya yi Adam ba uwa ba uba. Saboda haka kin yarda Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne? Abin da yake faɗa duk kin yarda da shi? Sai alhamdulillah, yanzu kin zama musulma yar uwanmu, ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, sai ki niyan za mu karasa wannan azumi tare da ke insha Allah. Kuma duk abin da musulmi ba ya yi ba za ki makamancin naman alade da sauran irin waɗannan abubuwa. Alhamdulillah, Allah ba ki dukiya ki fidda zakka, Allah ba ki dama da lafiya ki yi haji. Menene sunan ki na da?
Yesu Yahuda da kuma
Ha?
Ille.
Ille sunan ki na da? Yanzu ko ne suna ke sunan musulmi?
Amira.
Eh?
Amira.
Yawwa, Amira Fatima. Masha Allah, yanzu kin je gida za ki wanka, a koya miki alwala da sallah ki kullum muna yin sallah sau biyar ne. Wannan irin wanka da zaki in kin kwanta da mijinki dole sai an yi irin wankan nan tukuna kamun a yi sallah. Kuma ko jini da yake zuwa wajen mata kullum wata sunansa jinin haila. Wannan jini in ya zo mace ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi sallah ba sai ran da ya ƙare. In ya ƙare sai ta yi wanka. Kuma ba zai hana ta yi wanka kullum ba tare da jinin, amma jinin in ya yanke wannan wankan da za ta yi dole ne. Kuma za a biya, za a sha azumi in lokacin azumi ne, ba za a yi azumi tare da wannan jinin ba. Za ki biya azumi amma ba za ki biya sallah ba, kuma ba za a yi sallah ba sai jinin ya ɗauke. Muna miki murna Amira Fatima. Allah ba ta, Allah ta miki ki riƙa tambayin ɗan uwa musulmi suna koya miki yadda zaki.
وجاءوا على قميصه.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءوا على قميصه بدم كذب. Sun zo tare da rigarsa suka nuna babansu tare da jini, amma fa jinin ba na gaskiya ba ne, ba na Yusufu ba ne. A kaga nan an faɗi bidamin kazibi, kazibin kaman ƙarya kenan. Sun zo da jini, jinin ba na gaskiya ba ne. To ba a danganawa annabawa irin waɗannan abubuwa a ce maganansu ta zama ƙarya, amma Allah shi yadda ya ga dama yake faɗa wa bayinsa, kamar yadda muka faɗa a karatunmu da ya wuce, shi Allah dukkan bayi bayinsa ne, har annabawan. Za ka ji yana magana da annabi ya ce fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. A wannan abin da na faɗa in ka yi shi kai ma ka zama mai zalunci kenan. Wannan kalma ba mai iya gabatar da ita gaban annabi banda Allah. Kuma Allah yana kiran annabawa duk da sunayensu, ya Adamu, ya Ibrahimu, ya Nuhu, ya Harunu, ya Yahya, ya Zakariyahu. Amma da yake annabi yana da daraja mai yawa wajensa baya kiransa ya Muhammadu da Qur'ani, sai dai ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, saboda darajar da yake da ita. Sun zo da jini da suka maka a jikin rigar Yusuf, jini amma ba na gaskiya ba ne, ba jinin Yusuf ba ne, jinin akuya ne. Galiban sawar lakum anfusukum amran. Annabi Yaqubu da ya daga riga ce, a'a, yaya aka yi kura kika cinye min ɗana amma ba keta rigar ɗan nawa ba? Akwai dai wani abu, akwai wani abu dai wanda rayukanku suka kulla suka yi. Ni dai ba abin da zan ce sai yi haƙuri saboda Allah, na yi haƙuri saboda Allah, sabrun jamil, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ina neman taimako wajen Allah akan abubuwan da kuke ambatawa.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشري هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. A nan da nan sai matafiya suka zo suka sauka, suka tura mai neman ruwa ya zo rijiyar da ya sa guga, Annabi Yusuf sai ya kama gugar, aka fito tare da shi. Mai ɗaukar ruwa ce, ga murna yau, ga murna, ina murna, zo ga murna, na samu yaro, na samu yaro. Sai yan uwansa suka zo guje suka ce, a'a, abin sayarwa ne, bawan mu ne ya gudu, bawan mu ne ya gudu. Aka tambayi Yusuf, kai bawa ne? Yayi shiru. Kai bawa ne? Yayi shiru. Sai yayi tunani ya ce in shi ba bawa ba ne ba za su saye shi ba, za su bar shi hannun yan uwansa kuma ƙarasa shi za su yi. Sai ce, eh, ni bawa ne. Yan shi yana nufin ni bawan Allah ne. Wa sarru bida'a wallahu alimu ma ya'malu. Wa sharu.
وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وشروه، شرا ya saya, ishtara, shara ya sayar, ishtara ya saya. In an ce shara to ya saya, in an ce ishtara, in an ce shara ya sayar, in an ce ishtara ya saya. To wa sharahu, sai suka sai da shi, bi samanin, da yan kuɗi, baksin, yan kaɗan, darahima, yan kuɗi ne, ma'dudatin, yan kuɗi ne, wato sulluka ne guda 20, wato dirhami 20 suka sai da shi. Saboda haka ne ma wani lokaci in ya haɗa ado lokacin da yake sarki a Misra, in ya haɗa ado ya fito kilisa, sai mutane suna raɗa, bawa na dirhami 20, kaga yadda Allah mai da shi. Bawa na dirhami 20, kaga yadda Allah mai da shi. To ana da yan uwansa suka zo ya karɓe su, bayan sun zo tare da uwansu ya karɓe su, sai wani lokaci, wallahi kullum muka ganka, wallahi kullum muka ganka, sai mu tuna laifin da muka yi maka, mun kasa mance wannan abu da muka yi maka, Allah ka yafe mana. Kullum muka ganka ba za mu mance abin da muka yi maka, yafe mana. Ai ni daraja kuka bani, da suna na bawan dirhamin 20 a nan Misra, sai da kuka zo ne suka san ni dan annabin Allah ne Yakubu, jikan annabin Allah ne Isaku, jikan annabin Allah ne Ibrahim. Zuwan ku ne ya bayyana wannan. A lokacin da ana kira na bawan dirhami 20, Haka ake kira na Misra, ba dirhami 20. Allah ga yadda Allah mai da shi. Wa sharau bi samani baksin darahim ma'duda wa kanu, sai suka zama min zahidina, sun guje masa, ba ruwansu da shi, sun guje masa, ba ruwansu da shi.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Da wanda ya saye shi dirhami 20 din, da ya je Misra, shi ma sai ya sai da shi har ba tsada da farko. Amma wanda ya saye shi na uku, sai ya ga kowa yana son sa, sai ya ta zuba masa kuɗi. Kowa yana son sai da ya zuba masa kuɗi, ya zama ba yadda za a yi wanda don mai kuɗi ya sayi sai dai mai iko. Sai aka samu wazirin Misra, wazirin sarki Kitfiru, sai ya sa kuɗi ya saye shi. Ya saye shi, ya kawo shi wajen matarsa Zulaiha ake cewa da Hausa, Zaliha. Da ya kawo shi, to ga bawa mun samu, wannan bawa mu muna ƙaunan za mu mai da shi ma ɗanmu maimakon bawa ɗin. A sai an yanfa'ana, zai amfane mu, aurar ta kiza huwa da kowa mu mai da shi ɗanmu. Malamai suke cewa ainihin shi Kitfiru ya yi hasashen da ya zama gaskiya, kamar yadda matar Fir'auna da aka tsinto Musa ta ce a sai an yanfa'ana auren ta kiza walada, ita ma ta yi hasashen wannan ne zai amfane mu, za mu mai da shi ɗanmu, sai ya amfane ta, ita Asiya. Kamar yadda Sayyidina Abubakar lokacin da ciwon ajali ya same shi zai mutu, sai ya kira Umaru, sai ce ni dai ina ƙauna wannan shine zai iya riƙe al'umma, tare da mutane suna ce mutum ne mai kaushin hali, amma ni dai ina zaton shine zai daidai da al'umma. Kuma da aka naɗa shi sai ya zama daidai yadda aka samu futuhat da yawa, abin da ya hasashen Allah ya tabbatar da shi. A sai yan fara auren ta zai wadadan. Wa gara da ishtare min Misr limratihi, wanda ya saye shi a Misra din, Idfir, ya gaya wa matarsa akrimi masu ki darajanta rikon wannan mutum, ki riƙe shi da daraja, ki riƙe shi da girmamawa. A sai yan fara auren ta zahu waladan, muna kaunan zai amfane mu, za mu mai da shi ma ɗanmu. A lokacin ita Zaliha, wato yar wani babban mutum ne a wani gari, sai ta yi mafarkin ta ga Annabi Yusufu, sai ya kama zuciyarta a cikin mafarkin. Masu neman da duk taƙi taƙi, sai ta ce ita tana neman Idfir ya zo ya aure ta na Misra. Sai uban ya ce to ai mutane sun zo masu neman ki sun zo, amma shi ai bai zo ba. Sai ni dai duk yadda za shi za a bani. Sai aka kai ta, ubanta ya ba da ita wa Kitfir din, shi prime minister Misra din ko mataimakin shugaban Misra din. Da ta je ta gan shi ta ce wannan ba shi na gani a mafarki ba, ba shi na gani a mafarki. Nan da nan sai aka kawo Yusuf na sayarwa, an saya mata. Ta ce to wannan shi na gani. To ana nan ana nan fa sai abun ya kamar yadda zai zo gaba, abun ya zama ba dama tsakaninta da yadda take son sa fiye da yadda ake tsammani. Wa qala limra'ati akrimi sai a sai yan fana auren take zawwarada wa kazalika, haka yadda kaga lamarin yake, haka dai makkanna li Yusuf lardi wal yu'allimu min tawil hadis. Maimakon wanda aka yi ta jifansa, aka jefa shi a rijiya, aka sai da shi a bakin rijiya, aka zo aka sai da shi a ƙofar gari, aka zo aka sai da shi a kasuwa, ga dai yanzu yadda ya zama, ya zama babban mutum a fadan mataimakin shugaban kasa. Muka ba shi dama. Kazalika makkanna li Yusuf wa linu'allimahu min ta'wil hadis. Sannan kuma Muka sanar da shi fassaran mafarkai, ko da magana aka shirya haka zai fassara ta, balle fa in an yi mafarki an gaya masa. Wallahu ghalibun ala amri, al'amarin Allah shi mai rinjaye ne akan dukkan lamarin da ya ga dama, yadda ya ga dama haka zai yi. Walakin na aksaran nasi la ya'lamuna, amma yawancin mutane ba su san haka ba.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga shuddahu atina hukman wa ilma wa kadhalika najzi al-muhsinin. Yana nan a gidan Kitfir a gaban wannan matar kaman bawanta haka, har ya kai shekaru 30 da wani abu. Balaga shuddahu, ya kai karfinsa kenan. Walamma balaga shuddahu atina hukman wa ilma, muka bashi hukunci na annabci da ilimi irin na annabci. Wa kadhalika makkanna li Yusuf wa min tawidda wallahu ghalibun ala amri walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wa lamma balaga shuddahu atina hukman wa ilma wa kadhalika najzi al-muhsinin. Dukkan wanda ya kyauta ya fuskanci Allah cikin lamarinsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Maqamul ihsani, wanda ya samu maqamul ihsani shi mai bautawa Allah kamar yana ganin Allah. To duk wanda ya kai wannan matsayi yana bautawa Allah kamar yana ganin Allah, to shi ma duk kowaye ko ba annabi ba ne, za mu gyara lamarinsa mu fifita shi akan yan uwansa.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Ana nan, ana nan, Yusuf jin daɗi ya yi yawa, ana gidan sarauta, ga kuma kyakkyawar halitta, ga kuma ƙuruciya, ga isa, shekara 33. Sai wannan matar sai fa ta damu da shi, ta damu da shi, sai ta sa aka gina mata wani wuri mai kyau. Ta sa aka gina mata, ta kira mijinta, "Ka zo ka duba inda aka gina mini." Sai ya zo ya duba, "Yaushe kika sa aka yi miki wannan?" "Ai duk abubuwan da ake ta yi kenan, na yi na gama. Yanzu za ki sa wannan gidan suna? Bari in sa masa suna Baitu Surur, gidan murna." Sai ta ce, "Na gode mai gida." To ana nan sai rannan ta ce Yusuf ya zo ya shiga ya duba. Sai ya shiga, ya shiga tana kullewa, yana shiga tana kullewa, yana shiga tana kullewa, har aka je inda ba kowa. Ta dubi Yusuf ta ce, "Amma Yusuf, da kyau kake, dubi idonka, dubi fiskarka, dubi gashinka." Ya ce, "Idon nan na wata ran shi zai fara zubewa in na, shi ne ruwansa zai fara zuwa in na mutu. Fiska ta kuma ita za ta fara lalacewa in na mutu. Gashi na shi zai fara zagonyewa in na mutu. Ce ka dube ni dai, ni ɗin nan soyayyarka ta ƙona min zuciyata." Ce, "A wannan ai ba ni za ki gaya ba, mai gidanki za ki gaya irin wannan, ba ni za a gaya wannan irin magana ba." Kenan ai shi kenan sai ta shirya, sai ta kwanta ta yi ta nuna masa hitarar, "Gani na shirya, na gama komai, na shirya, bismillah." Ya ce, "A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi." To walaƙad hammat bi, ta yi matuƙar himmatuwa akan lalle sai ya yi mata wannan abin da take so. Shi kuma sha'aninka da ɗan adam, saurayi mai shekaru, to sai ya ji shi ma ba don annabi ne wanda Allah ya kiyaye shi, shi ma da abin da take so ɗin nan da ya faru, ba don shi annabi ne ba. Amma da ke shi annabi ne, nan da nan sai ya ga babansa ya zo ya tsaya gabansa, ya bugi kirjinsa, sai ya ji duk sha'awarsa ma ta zube gaba ɗaya. Sai ya ga sunayen, aka nuna masa littafin annaba, ga sunayensu. Ka yi sa'a, ka ga da an goge sunanka yau a nan. Ka yi sa'a yau da an goge sunanka cikin wannan littafin na annabawa. To Warawadathu allati fi baiti an nafsi wa ghallaqat al-abwab, sai ta rufe dukkan kofofi. Qalat hitalak, sai ta kwanta rigingine ta ce gani ba na shirya, bismillah. Qala ma'az Allah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, innahu rabbi ahsana maswi. Mai gidan nan ba zan ci amanarsa ba, mai gidana ne wanda ya ce kin manta da ya kawo ni ya ce ki riƙe ni da daraja, ki riƙe ni da daraja da amana, wata ran ma sai na zama ɗanku, shine zaki mini haka, ni ba zan ci amanar mai gida ba. Ta faɗa masa haka, ya faɗa mata haka. Hita la qala ma'az Allah innahu rabbi ahsana maswi innahu la yuflihu az-zalimun. Inna haka ina na yi zalunci, mai yin zalunci ko Allah ba zai ba shi rabo ba.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك نصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ولقد حقيقة همت به, ta himmatu da lalle Yusuf yau kan sai yayi mata abin da take so. Laula an ra'e burhana rabbi, ba don hujjar da ya gani kuru-kuru daga ubangijinsa ba, lahamma biha, shi ma da ya yi himmatu akan yi mata abin da take so din. Amma da ya ga wannan hujja daga Allah, ga babansa ina ya taba kirjinsa kur, ya ga kuma littafi an nuna masa da kayi da an goge sunanka cikin annabawa, ba don ganin waɗannan guda biyu ba, lahamma biha, shi ma da ya yi mata abin da take so din. Laula an burhan rabbi kazalika linasrifa an su'al fasha. Mun yi haka ne mun nuna masa wannan abin tsoro na ganin babansa da ganin littafi, mun yi haka ne linasrifa an su'al fasha, don mu kawar da mummuna abu daga Annabi Yusuf da aikata mummuna abu. Yana nesa da annabawa, annabawa ba sa yin wannan abin, ko kusa ba sa yi. Laula an burhan rabbi kazalika linasrifa an su'a, mun yi haka ne linasrifa don mu kawar da asuwa mugun abu, wal fasha da zina, nesa ga annabin Allah Annabi Yusuf. Kazalika zai wani wal fasha innahu min ibadina al-mukhlasina. Kar ka manta Yusuf annabin Allah ne. Bayin Allah wanda ka samu annabci suna da isma, Allah ya kiyaye su, wato mukhlasina. In kaga mukhlasina to mutum ne mai isma wanda ba zai iya yin sabon Allah ba, amma in mukhlisina shi zai iya yi, amma Allah zai kiyaye shi. Wato shi ainihin mukhlasina masumi ne, amma mukhlisina mahfuzi ne, Allah zai kiyaye shi in ya zo mukhlisina. Shine mai ikhlasin gyaran kansa, amma mukhlasina Allah ne yake gyara zuciyarsa, saboda haka baya iya. Innahu shi Annabi Yusuf min ibadina, na cikin manyan bayin al-mukhlasina, masu kiwon Allah wanda Allah ya kiyaye su, ba su isma.
واستبق الباب وقدت قميصه من واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Nan da nan ba sai ta ce ai baka isa ba, ai baka isa ba. Sai ya ruga, sai ta ruga. Shi yana neman tserewa, ita ko tana neman kama shi. Ayya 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 ayya, gudu kenan, gudu kenan. Ta kama riga ta, ai baka isa ba, sai kayi. Kama riga ya ja, sai riga ta kece, ya ci gaba dai da gudu. Ana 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 gudu, kazam da aka fito waje sai ga mai gida a ƙofar gida. Sai ta ce menene hukuncin da za a yi wa wanda ya nemi yin aikin banza da iyalinka? Sai dai a sa shi a kurkuku ko a yi masa wata azaba. Ba ta faɗi dai ko an kashe shi ba saboda soyayya. Ranka da dai, menene ya kamata a yi da mutumin da ya nemi yin lalata da iyalinka? Sai dai a sa shi a kurkuku ko a yi masa wata azaba. To wasu bakar ba ga dukkan misa min duburin, Ta keta rigarsa ta baya, wa alfa ya sayyidaha ladal babi. Sai su biyun nan suna gudu suka zo ƙofar waje, sai suka tadda mai gidanta ita matar, ladal babi, a ƙofa. Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Ranka da menene sakamakon mutumin da ya nemi aikin banza, ya nemi yin aikin banza da iyalinka? Illa an yusjana, wannan mutum sai da ya sa shi a kurkuku. Aw azabun, ko kai masa wata irin azaba. Tara.
Zai karanta. Zai karanta. Jan malamin zai karanta.
To, za ka karanta. To, sai ta tana da
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي.
Na riga da ɗan sai ka taƙaita ke.
Ya 'yan uwa musulmi na wannan wuri, mu ne daga cibiya ta matasan Izala da muka aiko takarda ma shehi domin neman afuwa da yafiya game da kuskuren da aka yi. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam bai ɓoye wannan batu ba, ya kuma bayyana shi. Sai dai mun ji an ce kamar wani daga cikin gidajen rediyo, wani daga cikin gidajen rediyo bai bayyana ba. Ina so tabbatar ma malam duka gidajen rediyo sun faɗa.
Alhamdulillah.
Kuma an bugo mana waya gabas da yamma, kudu da arewa. An ji wannan abu, an kuma sa albarka. To, hakika wannan abu ya faro da jimawa. Muna ta ƙoƙari mu shaidar da su shugabanninmu wannan kuskure da aka yi. Mu shaidar da su wannan kuskure da aka yi. Wannan abu ya yi. To, alhamdulillah, duk wannan daɗewa da muka yi muna ƙoƙarin shaidar da su har zuwa yau, mu dai ba su ce mana komi ba.
Mu manyan naku.
Manyan namu. Muna fata a yanzu, muna fata a yanzu da yardan Allah, abin da za su ce, Allah ya sa ya zama alkhairi ga musulunci da musulmi. Muna musu zaton alheri, muna musu zaton in Allah ya yarda za su bi a gyara wannan kuskure.
Allah sa a gyara.
Saboda haka mun zo yau domin mu tabbatar 'yan ɗariƙa 'yan uwanmu ne musulmi. Babu zancen kafirci da izinin Allah. Kuma hakika mun gabatar da wannan magana tun zamanin sarkin musulmi Maccido, Allah ya ji kansa. Kuma za mu bi wannan takarda a wajen wannan da ya gaje shi, insha Allahu, domin su gyara.
Taro dai mun gode.
To, masha Allah. A ƙarshe ina roƙo ga mai girma shugaban ƙasa, Dr. Goodluck Ebele Jonathan, da Allah ya duba takardar da muka aiko domin duba gyaran ƙasar nan, domin bai kamata a ci gaba da yi wa ƙasa illa ba, wata rana ba za sai a rasa inda za a zauna. Saboda haka muna so ya dubi wannan takarda da idon basira. Saboda haka 'yan uwa muna gaishe ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aliyu UR Ladan, ko kuma ka ce Aliyu Ladan kawai shikenan, almajiri. Allah ya sa mu dace.
Muna godiya matasan Izala, muna gode muku. Fityatun muna godiya, Allah zai taimake ku, ko kuna da niyya mai kyau, Allah Kafirai ne in mun ce to a musuluntar da mu, me za mu faɗa? A to ai shi muka faɗa muka zama kafirai. In kuma an musuluntar da mu ne, me aikin me za mu fara yi? Sallah biyar, to ita muke yi kullum. Balle dai wai a ce mahaddata Qur'ani su ne kafirai, masu istighfari, masu salati ne, masu su ne kafirai. To sai a dubi maganan wanda ya faɗa din yaya yake. La ilaha illallah. Samari, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya karfafe ku, Allah ya sa manyan ku ƴan Izala su ma su gane abin da ku gane ɗin nan, saboda ƙasar mu ta samu zaman lafiya. Wannan abu shi ya hana mu zaman lafiya. Kowa ya faɗi abin da ya ga dama, a ce duk wanda ya zaɓi siyasa kaza ya zama kafiri, duk wanda ya ɗariƙa ya zama kafiri. Yau za mu zauna lafiya? In an ce duk wanda ya zaɓi Kirista ya zama kafiri, to wai musulmi ya jefa ƙuri'a wa musulmi, Kirista ya jefa musulmi ƙuri'a, shi ma ya zama musulmi kenan ko baya sallah? Wai an ce wanda musulmin da ya jefa wa Kirista ƙuri'a ya zama kafiri, to Kirista kuma ya jefa wa musulmi ƙuri'a, shi ko baya sallah, ya zama musulmi kenan? To duk abubuwan nasu ba kan ilimi suke gudana ba, ba kan ilimi ba ne, kan son zuciya ne, ba ilimi cikin harka. Mai ilimi ba ce siyasa ta fi sallah, jefa ƙuri'a fi sallah salawati, ba zai faɗi haka ba. Mata su fito su yi zina su yi karatu, wannan duk ba ilimin musulunci ba ne. Kai, mun gode muku samari, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya karfafe ku, Allah ba mu irin ku da yawa, har kowa ya gane dai duk mai faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musulmi ne in yana sallah biyar, kuma haka muke, alhamdulillah. Balle ba akwai ƙaryan da ake mana wai Salatul Fati ta fi Qur'ani. Ba wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya da ya faɗa duk duniya cewa Salatul Fati ta fi Qur'ani. Makaryatan da suke faɗa su da kansu. Ba wani ɗan Tijjani da ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani tun da ake. Su masu cewa siyasa ta fi sallah ɗin nan su ne wasu cewa mun ce Salatul Fati, mu ba mu faɗa ba. Shehu Tijjani mu abin da yake harafi guda ɗaya yana cikin Jawahirul Ma'ani, harafi guda ɗaya na Alƙur'ani ba wani karatun da zai kai kamar sa, in dai harafin na Qur'ani ne. To yaushe za mu je Salatul Fati ta fi Qur'ani? Ƙarya suke mana. Subhanaka hadha buhtanun azim. Allah muku albarka samari, Allah ya karfafe ku, Allah ba mu irin ku masu hankali, masu imani, masu tunani irin ku da yawa, mu samu ƙasar mu ta zauna lafiya. Irin suna har yanzu mun muke ji cikin tafsirin suna cewa mace tana da haila ma za ta yi sallah. Masu wannan irin ƙungiyar ba, mace tana da haila ma za ta yi sallah, mace tana da jinin biki ma za ta yi sallah. Masu wannan ƙungiyar su suke faɗa tafsirin. Allah kiyaye. Ya kamata a samu zaman lafiya. Mun gode.
Masu karɓar wasiƙa mutum.
Masu karɓar zuwa ku zo. Ɗariƙar Tijjaniya ba dole ba. Allah ya ce fa man sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Wanda ya ga dama hanya ya ɗauki hanya zuwa ga Allah Ubangiji. In ka istighfari ka fita cikin zunubinka. In ka yi salatin annabi ka je wajen annabi. In ka yi la ilaha annabi ya tura ka wajen Allah. Shine ainihin ɗariƙar Tijjaniya kenan. In mutum ya shiga ba zai fita ba. Ba za a haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa ba. Ba za a je ziyarar wasu waliyai ba da suke cikin Tijjaniya. Ziyara bara ce. Ko gidanka na sauka ba za ka bari in yi bara ba, balle gidan Shehu Tijjani. Kulawa da sallah, yin ta cikin jama'a, samu jama'a, girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikiri, jama'a, ka samu abokai, in ka samu abokai kai ko ba a shan taba, za ka iya. Na baka daga Shehu Tijjani.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Wa alfa ya sayyida ala dalba قال ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين إن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إن كيدكن إن كيدكن عظيم. Da suka zo a guje suka tadda mai gida ƙofar gida, menene hukuncin da za ka yi wanda ya nemi yin lalata da iyalinka? Hukuncin za a sa shi a kurkuku ko kuma yi masa wata azaba? To da ya faɗi haka, sai mai shaida, an ce wani yaro ne yana kwance ba kula ma da shi ba saboda kankantarsa, sai ya zo ya ba da shaida, Ya ce yanzu abin da za a yi, a duba rigarsa ta kece. In ta kece ta gaba, to yana neman fada a kanta ne ta keta rigar. In ko rigar ta kece ta baya, yana gudu ne ta keta rigar. A duba a gani. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, da dai aka ga riga ta kece amma ta baya, ashe dama yana gudu ne tana neman ta kama shi, ta kama rigar ta keta. Qala innahu min kaidikunna. Sai mai gida ya ce wannan dai akwai kaidi irin naku na mata, amma dan Allah Yusuf, kar kowa ji wannan magana, sai ta bata mutunci a gari. Ke kuma ki tuba wa Allah, abin da kike nan ba shi da kyau. Wastaghfiri li zambiki innaki kunti minal khati'ina. Ki nemi tuba, Allah ya yafe miki zunubinki, hakika kin yi laifi. واستبقا الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي. Gaskiya ranka ya daɗe, ita ta neme ni, ni ko ina gudu, tana ni nema na ina gudu. Wa shahida shahidun min ahliha, wanda ya shaidan ma nata ne. In kana qamisuhu qudda min qubulin, in aka ga rigarsa ta gaba ta kece, to yana neman ya far mata ne ta keta masa riga. In kuma rigar ta kece ta baya ne, yana gudu ne ta kama shi ta keta rigar. In kana qamisu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa minal kadhibin. Wa in kana qamisu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa minas sadiqin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikunna. Sai aka ga riga ko ta kece ta baya, ashe yana gudu ne tana ta kama rigar har rigar ta kece. Lalle wannan abu kaidin ku ne na mata. Inna min kaidikun, inna kaidakunna azim. Ku mata, hakika kaidin ku yana da girma. Ni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mata sun yi wani abu a gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in mata sun yi wani abu gida, ce, ku dai ku ne mutanen nan na Annabi Yusuf. Antunna min sawahibi Yusuf. Musamman ran da Annabi ya ce ba zan samu damar fita sallah ba, amma gaya wa Abubakar ya mutane sallah. Aisha ta ce ba zai iya ba, ba zai iya ba. Ai mutum ne mai taushin zuciya, ba zai iya ba, a sa wani. Ce ke, in antunna min sawahibi Yusuf. Ku dai mata ku ne mutanen Annabi Yusuf, inna kaidakunna azim. Saboda shedan Allah ce, inna kaida shaidani kana da'ifa. Kaidin shedan mai rauni ne, domin ya taba ka ta nan ka ce a'a, sai ya komo ta nan. In ka ce a'a, ya komo ta nan. Amma mata kaidinsu yana da girma, in ji Allah. Shedan, inna kaida shaidani kana da'ifa. Mata ko ka inna kaidakunna azim. Kaidin ku hakika yana da girma.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yusuf a'rid an haza wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Yusuf, don Allah kar kowa ji wannan magana. Don Allah ka kauda kai, ka kauda kaman ba a yi ba, kar kowa ji wannan magana, za ta bata mana mutunci. Ke kuma ki tuba wa Allah, ke kuma ki tuba wa Allah, kin yi kuskure. Yusuf a'rid an haza wastaghfiri li dhanbiki, ke kuma ki tuba wa Allah akan zunubin da kika yi, innaki, ke ɗin nan, kunti, kin zama minal khati'in, daga cikin masu kuskure.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Ashe lokacin da aka so wannan rigima, kar kowa ya ji, kar kowa ya ji, ke kuma ki je ki tuba Allah, kar kowa ya ji. Ashe akwai matar mai baiwa sarki mai kulawa, wato kukun sarki mai bashi abinci, tana wuri. Lokacin da ake rigima, kai ke ki tuba, kai kuma kai haƙuri, kar kowa ya ji. Ashe matar mai ba sarki abin sha tana wurin, wata mace ma tana wurin, su uku. Su uku nan sai suka yada labarin jita-jita a gari, ai ga abin da ya faru a gidan Qitfir, ga abin da ya faru a gidan Qitfir. Nan da nan ko sai mata suka yi ta sa ta a waƙa, suka yi ta sa ta a waƙa cewa matar babban mutum ta nemi bawanta, amma ko ta yi abin kunya, suna sa ta a waƙa. Abin ya dame ta, ta ce zan yi maganin ku. Shikenan sai ta kira taron manyan matan gari. Da ta kira taron manyan matan gari za ta yi musu dina, sai ta ba su wuƙaƙe su fere lemo wanda za a yi abin sha. Kowace mace aka ba ta lemo, aka ba ta wuƙa. Sai ta shiga ta ce, ta ƙara masa ado, Yusuf, ka je ka tsaya kan matan nan ka gaishe su.
Sai Yusuf ya zo ya tsaya kan mata, yana gaishe su, suna fere lemu, ba sani ba, ashe suna fere hannunsu ne. Wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa, wannan ai wallahi ba, kai subhanallah, wannan ba mutum ba ne, a cikin mala'iku ma sai da aka zabo. Ai wannan ba mutum ba ne, a cikin mala'iku ma sai da aka zabo. Qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Niswatun fil Madinati imratul azizi turawidu fataha an nafsi qad shagafa hubba, soyayya ne ta shiga cikin zuciyarta, ta cika cikin zuciyar soyayyan wannan saurayin. Inna la fi dalalin mun ga ta yi kuskure mai nisa.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Imratul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafa hubba inna lanariha fi dalalin mubin. Falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidin minhunna sikinan wa qalat ukhruj alayhin. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Da wannan waƙan da ake mata a gari da ya dame ta, ya dame ta, shine ta yi wannan dabara. Da ta yi dabara ta kira manyan mata, ta kira taro na abin sha da abin dina. Gina ta shiya masa ado, ka je ka gaida matan nan. Da ya je yana gaishe su, sai da ganinsa sai ya girma a cikin zuciyarsu. Walamma ra'aytu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna, suka yayyanke hannayensu. Wa qulna hasha lillahi, subhanallah, ma hadha bashara, wannan ba dan adam ba ne, in hadha illa malakun karim, wannan ai a cikin mala'ika ma wani wanda aka zabo ne. To shikenan wannan abu, akwai hadisin da yake cewa akwai wasu manyan mutane lokacin da za su rasu, in sun ga kyan fiskokin mala'iku, sakaratul mauti ɗin nan da yake samun mutane har a cire ran ba su sani ba don ganin fiskokin wannan mala'ikun da aka turo. Sai aka nemi yawancin hadisi ana samun sa a Qur'ani, akwai dai wanda ba a samu, abin da annabi ya faɗa duka Allah ne ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Qul innama unzirukum bil wahyi, duk abin da annabi ya faɗa ko an gan shi a Qur'ani ko ba gan shi ba, wahayi ne daga Allah. Duk abin da annabi ya faɗa Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa mana haka. To sai aka ce to bari a duba a ga ina za a samu wannan tasdiqi misdaqi wannan hadisi cewa akwai wasu manyan bayin Allah in za su mutu ganin kyan fiskokin mala'iku sai ya hana su jin zafin sakaratul mauti, magagin mutuwa, har rai din ya fita ba su sani ba. Za a turo mala'iku su zo suna yi masa albishir, maza maza ya ɗauko likkafani a cikin aljanna, a ɗauko turare daga aljanna, a zo gaban shi mai mutuwa ɗin. An zauna kenan, mala'iku duk sun zauna lokacin da suke cewa, kamar yadda aka ce, innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Suna yi masa albishir, suna yi masa albishir, ana cikin wannan sai mala'ikan mutuwan gaba ɗaya sai ya zo ya zauna gaban sa. Zo ya zauna a gaban sa da likafani daga aljanna da tare daga aljanna, sai ya ce, ya rai baiwar Allah wanda ta yarda da Allah, Allah ya yarda da ita, fito, fito zuwa gafaran Allah da yardan Allah. Sai rai ya fita, sai a sa shi cikin likafani na aljanna ɗin tun bai bar duniya ba tukuna, yanzu ne yake fita duniya, maza sai a yi sama da shi. Duk ta inda aka wuce mala'iku za su ce, menene, wani abu ne mai kamshi wannan? Sai a ce ai ran wani bawan Allah ne mai suna wani ya rasu yanzu. Sai a wuce duk inda aka wuce mala'iku, wani mai kanshi irin wannan, har aje in an je can wurin da za a wajen inda za a tuƙe, sai a ce to a mai da shi, a mai da shi, a kai masa shi cikin kabarinsa har cikin aljanna. In ko mummuna ne, a'udhu billahi, Sai ya ce rai mala'iku zuwa cikin mugun kama suna duka, suna ji masa ciwo har rai fito, fito zuwa azaba, fito zuwa azaba. A ɗauka ai sama, sai yana wari. Mala'iku zan ce wani abu ne mai wari, ka ce ran wani mutum ne mugu daga cikin bayin Allah. Daga an zo sama ta ɗaya, shi kan ba za a bari ya wuce ba. A la tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna jannata hatta yalija al-jamalu fi samil. Daga sama ta duniya sai bugo shi ƙasa, tabi ba a son ya zo ƙasa kuma a matar da shi mummunan mutuwa. Kuna ganin dai likitoci ma suna yi wa mutum wani abu ai ta yankan jikinsa yana gani baya jin zafi. Likitoci ba masu sana'a, balle mu'ujiza irin ta annabawa. Haka kuma yadda aka faɗa ne bayan Allah, wasu in za su mutu ganin kyan fiskokin mala'ikun masu ɗaukar rai ɗin sai ya hana musu jin zafin ɗaukar rai ɗin na magagin mutuwa. Allah ya sa mu daga cikinsu.
Amin.
Allah shi kenan.
Ta gare ni?
Amin.
Akwai wasu bayan Allah sun kawo Kur'anai suna son a yi mai iyayensu suka.
Allah ya saka musu da alheri, iyayensu Allah ya ji kansu ya ji iyayenmu.
Akwai wata mata tana son a yi mai yarta addu'a, Allah ba ta miji na gari za ta
Duk mata musulmi mutanen kirki marasa miji, Allah ya ba su mazaje mutanen kirki masu rufa musu asiri. Duk mazajen da ba su da mata, Allah ba su matan kirki masu da za su rufa wa juna asiri.
Shi kenan aka Akwai sanarwa idan Allah ya samu
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kiyaye mu imani mu, Allah ya kiyaye mu addinin mu, Allah ya kiyaye mu ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu zauna lafiya ga Allah kawai da dukkan rigingimu da tashin hankali. Allah ya sauka da albarka na